Suna da alheruka masu yawa na duniya da lahira. Fa ulaika lahumul khairatu, ba alheri guda ba. Allah ce musu fa ulaika, masu wannan sifa, lahumul khairatu, suna da alheruka masu yawa. Su ne sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne Abdul Jabbar ke zagi. Babu wanda bai zaga ba cikin su. Ya ce duk Banu Umayya babu na ƙwarai. Haka ya ce. Ga Usmanu Affan cikin Banu Umayya, ga Ummu Habiba cikin Banu Umayya, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ce duk Banu Umayya babu na ƙwarai. To wai magana aka ce misa an kai yanke mai hukuncin kisa. To wanda hukunci za a yanke mai hukuncin kisa ba? In ya wuce sahabbai, ya kai ga zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da jingina mu, duk abin da kirkiro shi, kirkiro shi jingina manzo Allah shi. Babu sahabin da jingina manzo Allah, babu riwaya guda wanda an karanto akan cewa manzo Allah ya aikata kaza ko ya aikata kaza. Cewa wata mace ta zo tana kiɗin baya gaba ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ta ce ina da buƙata. Li hajatu, ina da buƙata. Ta ya ce to ki zabi inda kika so in zo in biya miki buƙatar ki. Eh, ji wannan magana. Wai ta zaɓi wata kwarkwada, ya zo cikin kwarkwada biya mata buƙata, irin buƙata ɗa namiji da mace. Kuma jingina ma Anas, wai son shi kai wai su soki Anas. Ji wa ga ƙirƙirin magana saboda Allah. Wai yanzu har wasu su yi tsaye su ce wai misa an kashe shi. To in ba kashe wanga ami amami. Eh? Ga abin da Allah ya ce, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Manzo Allah dukkanin mu'minai ya hi manzo Allah ya hi dukkanin mu'minai gaba ɗaya. Ya hi dukkanin mu'minai gaba ɗaya manzo Allah. Duk a gama rayukan ta mu'minan duniya gaba ɗaya da farkon duniya har ƙarshen ta, rayuwar manzo Allah ta hita. Manzo Allah ya rayuwar kowa da kowa. Duk mu'minai haka magana ha. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Aula bil mu'minina, duk wanda an mu'mini rayuwar manzo Allah ta hita shi. Manzo Allah ya hishi. To yanzu akan rayuwar mutum guda wanda ya zagi manzo Allah, ya zagi sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kafirta su, aka taho ana yaya. Eh, wai ana cewa wai ba haka kamata a mai ba, to ya kamata a mishi. Eh? To in ka duba yanzu masalan, yanzu in ka diba ayo ga halaka ta sun ka jefa kansu cikin ta. Ga abin ga alƙali ya biyo magana ga daki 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 daki. Abin ga duk mai kallo ya kalle shi sai da ana muƙabala ga da shi. Duk abin da ya faɗi ga baki ne gashi an ce ina ki rubuci, bai kawo shi rubuci ba. Babu abin da an ka neme shi kawo rubuci, bai kawo rubuci ba. Ya ce riwaya bil ma'ana. An ka diba babu riwaya bil ma'ana. Yace shi kuma ma'ana yi wai abin da ya kama da ma'ana. To ana wannan? Eh? Jama'a ku diba matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdul Jabbar ya zagi Abubakar, ya zagi Umar, ya zagi Usman, abin da ce ma Umar kare. Kuma ko sannan mu karanta, nan mu karanta, watan lokacin da Umar radiyallahu anhu za ana jihadi, ya ɗauko doki, ya ba wani ce ga doki na baka, ka hau. Yadda ya jihadi ya dawo doki ya lalace. Umar ce na ba wayan doki amma na ga dokin nan ya lalace. Manzo Allah ya dama ya sai dokin nan, ya ce kada ka sai shi ko da ko kwabo ya bar mashi. Ya ce duk wanda ya bar mashi, duk wanda ka samu ka sai shi. Ya ce al'aidu, duk wanda kuma fi sadaka ta yi ga sadaka ta yi, kalkal bai udu alaƙai tamka kare ya koma mu amene. To haka manzo Allah ce, to Umar ya saye? Ai bai saye ba. Kuma ce ya kalkalbi, tamka kare ya koma mu amene, sai ce ai manzo Allah ce mai kare. Haka hayu faɗi kirikiri. To an ka ce mai ina manzo Allah ce mai kare, ga wani hadisi yake. Eh, shu. Eh? To ina maganar ruwaya bil ma'ana? To yanzu nan wacce ma Umar kare? Shi ce ma Umar kare, ba manzo Allah ce mai kare ba. To kun ji irin kirkire kirkiren da shi kai suna an ka tage shi akan su. In ya shiga nan a tage, in ya shiga nan a tage, in yi nan a tare, in yi nan a tare. Haka an haka mata tara da shi. Duk inda shigo a tare. An hako mu kuma alƙalin ga Allah ya bashi basira, ya tsaya sosai, ya bi matsalolin ga sosai shekara guda da wata tara an kada shari'a. Duk abin da aka faɗi, duk abin da ya faɗi sai da an ka bashi dama ya faɗe shi. Ƙarshen ta ma an ce muna ina ji ɗazu abin da shi shugaban abin ga kwamishinan addini ya ce sai da an ka bashi dama ya awa 8 shi na magana. Dan ya ce a hana mai magana. Awa 8 an ka bashi dama shi na magana. Akwai dama ta kai irin wannan? Eh, to wai har a ce ba bashi dama ba. Eh, to wallahi akwai wanda ya kasance suna jefa kansu cikin halaka irin su Makari. Wallahi irin Makari ya jefa kansu cikin halaka. Saboda wallahi duk maganar da shi kawai falsaha ta. Babu komai cikin magana ta, na saurare shi ɗazu ai. Falsaha ɗaya ta shi ka zuba kirkiri.
Eh, yaushe na mutum ya zagi sahabbai ridwanullahi alaihim, shi zagi manzo sallallahu alaihi wasallam, babu wanda bai soka ba, bai yi magana ba akan komai illa dai wai kawai wai zindiƙanci ne, har cewa wai shi maganar nan wai ya hasan kurunci, da a ce shi zaɓi kurunci ko ya ji maganar nan ya hasan kurunci da ita. To abai kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, wahaye ce ba a kashi ne? Me yasa ba a kashi ne? Wai abin da yi, wallahi wai abin da yi wai akan wai ba da sun ya aikata ba, cikin jahilci ya aikata abin da aikata, kuma sannan ya ce mai zindiki. To yanzu ko ga abin ga mun ka tsaya gaba da ulama mun hukuma, me za mu mai? Walabzul kuri min gari itiqadin ko walabzul kuri min gari itiqadin bi dau'in bi tifali. Magana kafirci ba da nuhin kafirci ba, amma da son ka kakwaɗe ta ita addini na rabkani. Ko bai nuhin kafirci ya kafirta, ko bai nuhin kafirci ya kafirta, saboda ya lafzul kuri. An ce min gari itiqadin ha ba tare da kudurtawa ba, bi dau'in da son ka kai faɗi. Maluma sun ka ce raddu dini ta addini bi tifalin rabkane, ya bar addini shi rabkane ko bai bar addini shi rabkane ba? Ko mun ɗauke shi rabkane yake, ko mun ɗauke shi ya akan rabkane, to ya hata addini rabkane. Don haka bai cikin addinin musulunci. Iyaka abu guda za a yi mai, sai a dibe shi a gani, a ce ka tuba ma Allah ga abin da ka aikata. In ya ce ya tuba ma Allah, sai a kashe shi. An kashe shi na mumini, a mai kashi na haddi, ba kashi na kafirci ba. In an kashe shi kashi na haddi, ya riga ya tuba ga abin da aikata, amma za a kashe shi. Tuba ne zan umfane shi saboda ya tuba, ya dawo akan abin da aikata. In ya kasance ta akan inkari, yana inkari akan abin da aikata, kuma kashe shi za a yi. In shi na inkari akan abin da aikata, za a kashe shi. In aka kashe shi, wa warisahu warasatuhu wa maluhu yarisuhu warasatuhu. In ya kasance abin da aikata na kafirci, yayi inkari akan ya aikata abin da aikata na kafirci, ba ya inkari ba ko? To bisa ga inkarin ga za a kashe shi. In aka kashe shi, ba a dai bari ne, ba ya inkari ba ko? To ranar al'ummar shi da Allah, amma dukiya ta za a ba magada na ita. In kuma ya kasance yayi ikirari akan ya aikata, yayi ikirari akan ya aikata wa sallar islam, kuma wannan musulunci ce, kuma ya musulunta, tuba ma Allah, dukiya ta shikenan a ba magada ne ita, amma ha za a kashe shi. Amma in samarra ala kubrihi, in ya doge akan ikirari ne, wata mada ala sabbihi, ya doge akan zagin da yawa manzon Allah bai dawo ba, shi ke ni kutal kubran, za a kashe shi kafiri, wa maluhu, dukiya ta libaitul mali muslimina, a sanya ta baitul mali na musulmi. In aka sa ta baitul mali na musulmi, sannan wallahi wallahi usalu, ba a mai wanka, ba a mai sallah, ba a tuba shi makabartar musulmi. To bisa ga wannan, Abdul Jabbar sai ya zaɓi guda. In ya zaɓi inkarin da ya ta akan inkari ne, an ce yana inkari. In ya ta inkari da a kashe shi ranar alƙawma shi da Allah, amma da ba a bayyana duniya kan. Sannan kuma dukiya ta ba magada. In kuma ya kasance ya yadda abin da aikata ya yi kafirci, ya tuba ma Allah akan kafircin da ya aikata, kuma za a kashe shi, dukiya ta ba magada ne. In ya kasance ya doge akan abin da aikata, ya ki dawowa, wata ma da Allah sai ya doge akan zagin manzo, ya doge kuma akan cin zarafin da ya kawa manzo sallallahu alaihi wasallam, watan ya kyaci alhurma ta Allah da alhurma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za a kashe shi kubra kashin kafirci, wa maluhu, dukiya ta jama'atul muslimin fa iza akaita. Allah shi muna kariya, Allah shi kariya daga irin wannan bata. Don hakan ga makari makari ya kuskure, bai debi nususu na malamai ba ka hanshi a faɗi magana da ya faɗi, iyaka kawai ya shiga cikin falsaha, bai kawo littafi guda na magabatan da dogara akai ne ba, ko shi kawo littafi in ya isa inda dogara akai. Amma haka dai ka bi kana falsaha, kana cewa kai ka jima baka son kai magana cikin yau magana, baka son kai magana, shikenan kana kai falsaha. Wallahi falsaha ka ba ta umhani ka duniya da lahira, ko ta umhani ka duniya ba ta umhani ka ranar alƙiyama. Da aballai shi wancan kasun gumin kafin Zakzaky, wai shi na wai shi ko ya hito, wai shi ko hashi na bakin magana, eh, wai shi na da bakin magana. Wai abin da ce wai wani taho shina yabo ne, kama yabon Zakzaky, zai yi bayani yanzu, zai muku bayani daki daki abin da ka gudana, za ku ji bayani ga bakin mai suna kaza, mai suna kaza, mai suna kaza, irin Zakzaky da suka yi mai. Wai shikenan, wai abin da ɗaya kama ba da labari, ya ki ɗauko magana akan zagin manzo. Na saurare shi, ya ki ɗauko magana akan zagin manzo, sai ce wai Ai abin da aka yi, in mutum ya yi kashin kai, bayan ya yi kashin kai an ka samu shaidannu akan kashin kai, shikenan za a kai penal code, a tashi da nan a kai wuri kaza, a kai wuri kaza, a kai wuri kaza, sai ta kai can, sannan a dawo a yanke mai hukunci, sannan a ba haka ya kama. Wai matsala kashi biyar ta. In an ka yanke hukunci nan ga za a ɗauki nan haka ɗaya kama haɗi fa. To magana shi akan law, ba magana akai akan law ba, magana akai akan kuma zagin manzo. Kana magana akan wanda ya kashe wani, kuma shi ke nuna haka an haka mai kabbara wai yana magana akan wanda ya kashe wani, wanda ya kashe wani shi ka magana. Kuma sannan bai ɗauko magana ta addinin musulunci ba, ko shari'a bai ɗauko ta musulunci ba. Kai ko magana cikin shari'a da sani, ko shari'a ta abin nan, me karanta, me ka ci yake shugabanci shi'a ko? To ko shari'a shi'a bai ɗauko bayani akan ta ba, iyaka bayani akan law. To maganar law akai, ana maganar wanda zagi manzo sallallahu alaihi wasallam, shari'a musulunci, kana magana akan law. Kuma sannan wai sun ɗauko wanda ya kashe wani, wai bai ɗauko magana ha magana manzo sallallahu alaihi wasallam dan bai ta gaba ne ba, magana wanda ya kashe wani a gaba ne. A kiyaye da irin wannan. Don hakan ga Maqari shi tuba ma Allah, ababen da aikata ya aikata su da gangan ba bisa ga jahilci ba. Wallahi tuba ma Allah, wallahi in ya ci duna ran alƙawa bai tsira. Kana sa farsa haka kai ta yawo da hankalin mutane, kullum an kai hukunci sai ya to ya lalata shi, ya bi shi bata abin da aka yi na hukunci. Haka yi ga abin nan fa, haka yi ga yan shi'a da an karkashe. Yace wai farin da aka yi musibar kashe yan shi'a na, haka ya faɗi fa. Eh, ta kaga tare yake da su fa. To zagin sahabban manzon Allah duk bai jawo hudi ba, bai jawo musibu ba. Kashin masu zagin manzon Allah da sahabban manzon Allah shi haka musiba, shi haka fitina. Wai duk kashe kashen ga da aka yi, wai musibar ta jawo shi, wai kashe wa'annan mutane da aka karkashe. To kaga in ka ba wannan kuskure ne, ko kuma da ganganci ne yi. In ma in ya kasance ya sani da gangancin na yi, in bai sani kuskure yi, amma maganganun da shike babu alheri cikin magana ta ko guda. Wallahi magana Makari babu alheri cikin ta, babu abin da a cikin magana ta in ba sharri ba. Sai mi ina muke?